الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda haɗa ma wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin Kitabus Salah, littafin da yake bayani akan sallah. Sai ya fara zantawa akan sharaɗi na sallah na farko kenan, wanda ya kasance sharaɗi ne wajibi mutum ya kula da shi. Sharaɗi ne idan ka bar shi to ba sallaka. Shine Kitabul Mawaqit, lokutan sallah. Dan shi malamai suke gabatar da lokuta akan komai, saboda lokaci yana da muhimmanci. Duk sallan da za ka yi idan lokacinta bai yi ba, to wannan sallah babu ita. Dan shi saboda muhimmanci haka suke gabatar da mi da Kitabul Mawaqit kan littafin da yake bayani akan lokutan sallah. Saboda idan lokacin sallah yayi, ko da ba ruwan arwalla dole sai ka sallah. Ko cikin wani hali kake, ba ka wani lokaci ya hita ba kai sallah ba. Ko wani hali kake, a ɗauka ma ba ruwa, kana cikin jirgi misali, ba ruwa ba ƙasa, ka yi taimama, ga lokacin sallah ya yi, to ba za ka bar wannan lokacin sallah ya wuce ba. Za ka yi sallah ne ba da arwalla ba, kuma sallah ka ta yi, saboda lokaci ya yi muhimmanci akan komai. To dan shi malamai suke gabatar da mi Kitabul Mawaqit akan wa'ansu ayyuka na sallah. To muna cikin wannan littafi na kitabul na Babul Mawaqit. Za mu tashi ne akan hadisi wanda yake zantawa ma da yake cewa annahyu an salati ba'da tulu' al-fajr siwa ratiba. Shari'a ta ma hani kai sallah bayan keton wa alfajr. Ya ka hadisin da ya bayyana mana alfajr kan hasken alfajr, ya ce mana guda biyu ne. Akwai alfajr alkazib, keton wa alfajr ko hasken alfajr wanda shi ana ce shi alkazib, na ƙarya ne ba na gaskiyan ba kenan. Akwai as-sadiq, shi na ƙarya sai an kwatanta ma shi, an sifanta ma shi, an ce maka kaman bindin kura yake, ƙasa sai ya zama mai ɗan haɗi sama, sai ya ɗan tsini sama, sai ya setu sama, ya miƙe sama. Haka za ka same shi, bai baje ba sam, bai baje ba, ba a baje yake ba. Za ka same shi ya zarce zat ya te sama. Ta wannan shi ake cewa alfajrul kazib. Amma idan sadiq ne na biyu na gaske, bajewa yake a gabas gaba ɗaya ka gan shi. To nan sai ya kawo annahi an salati ba'da tulu' al-fajr siwa ratiba. Shari'a ta ma hani ka yi sallah bayan keton wa alfajri in ba raka'atai alfajri ba. Da fajr ya keto to ba wace sallan da za a yi bayan sallar asuba sai raka'atai alfajri kawai. To wannan hadisi haka yake nuna mana. Akwai saɓani malama akan haka, za mu zo a kansa insha Allah. Hadisin an karɓo shi ne ga Abdullah bin Umar, ya ce wa an Ibn Umar, kenan Abdullah bin Umar, wa an Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ko anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi yake cewa qala la salata ba'da al-fajr illa sajdatayn. Wannan gaba ita ya ɗauko, la salata ba'da al-fajr, ba sallan da ta inganta da shari'a ta baka damar yi bayan ketonwa alfajri illa sajadataini, sai dai sajada guda biyu, sai raka'a guda biyu. Sajadataini, wata sajada ana ba ta ma'anar mi raka'a.
Sai raka'an nan guda biyu wadda ake cewa raka'ata alfajr. Kenan ba zancen qiyamul layl, ba zancen wutri kenan, ba zancen shafi'i da wutri. Shine ake so a nuna ma. Bancin sallah asuban da za a yi, kafin sallah asuba to bai halatta mutum ya yi wace sallah ba in ba raka'ata alfajr. Akhrajahu al-khamsatu illa an-nasa'i. Wa fi riwayat Abd al-Razzaq: la salata ba'da tulu' al-fajr illa raka'atay al-fajr. Babu sallah wadda za ta inganta bayan ketowar alfajr sai raka'atai alfajr kawai, sai sallan da ake bayan ketowar alfajr raka'a guda biyun nan kawai, su kaɗai. Wa misluhu li Daraqutni. Haka nan Daraqutni yana littafi, shi ma ya rawaito irin wannan hadisi, tamkar wannan hadisan, amma shi kuma ta hanya Abdullah bin Amr bin As, ba ta hanya Abdullah bin Umar ba, ta hanya Abdullah bin Amr bin As ya rawaito wannan hadisi. Za mu zo akan yadda malamai suka fassara wannan hadisin da saɓaninsu akan wannan hadisi. Shin ya halatta mutum ya yi sallah bayan keto alfajiri banda sallan alfajiri, banda raka'ata alfajiri, ko bai halatta ba? Shin an samu sahabbai wanda suka yi haka ko ba a samu ba? Duk zai zanta ma. Fa'ida ƙarƙashin wannan hadisi: istadalla bi hadisi Ibn Umar wa Ibn Amr wa Ibn Amr man qala bin nahi an at-tanaffuli. Wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisai guda biyun nan, hadisan wanda suke hani akan mi wace sallah in ba sallah in ba raka'atai alfajri ba. To sai suka kafa hujja da wannan hadisan, ba wace nafila wadda za ka yi bayan keton wa alfajri illa raka'atai alfajri, sai raka'a guda biyun nan wadda ake cewa raka'ata alfajri kawai, su kaɗai ne za ka yi. Idan ka yi su ka tsaya har sallah asuba, har lokacin sallah asuba yi, har liman ya zo misali, ba wace sallan da za ka yi. Sun kafa hujja ne da wannan hadisai guda biyu. Wa zalika annahu in kana nafiyan fa huwa fi ma'ana annahi, ko da ya kasance la nafiya ce amma ana nihi hani. La salata, aka la salata, babu sallah da za ta inganta, amma ana so a nuna ma cewa hana ka ake so ai, la tusalli ake so a cewa kake wace sallah in ba raka'atul fajr kaɗai. To wannan mazhaba na farko kenan, sun yi riko da wannan hadisai guda biyun nan, sun ce ba wace sallan da za ka yi ta inganta in ba raka'atai alfajri ba, raka'atai alfajri. Wal aslu fi nahi at-tahrim. Sai suka ce ai asali idan hani ya zo a cikin shari'a aka ce ma kakkai kaza, to ana nuna ma haramcinsa, haramun ne ka aikata su. Kenan idan cikin sallah ne ka aikata haramun, sallan nan babu ita. Wa qad naqala at-Tirmidhi, mala yake cewa Tirmidhi ya naqalto al-ijma' ala zalik, ya ce malamai ma sun ijma' akan haka, sun ijma' akan mi yawa ba ai wani ba ai wace nafila in ba rak'atul fajr ba. Tirmidhi ya ce al-ijma' ala zalik, ya nakalto ijma'in malamai, wai malamai ba saɓani. Idan aka ce ma malamai sun ijma' kenan ba saɓani. Tirmidhi ya ce ba saɓani ma a cikin wannan mas'ala, haka yake cewa ga zancen sa nan: ajma'a ahlul ilmi ala karahiyati an yusalli rajul ba'da al-fajr illa rak'at al-fajr. Malamai ma'abotan ilmi sun yi ijma'i gaba ɗinsu akan haramci. Idan suka ce karaha suna yin haramci, ba makruhi wacce ba, karaha haramci, akan haramcin cewa mutum ya yi sallah bayan keton alfajiri sai raka'ata alfajiri. Ka ganin Tirmidhi ya nakalto wannan ijma'i, ya ce malamai ba saɓani masu a wurin su. To amma dai Al-Hafiz Ibn Hajar sai ya ce da'war Tirmidhi al-ijma' al-karahati lizalika ajibun. Ibn Hajar ke cewa da'awar da Tirmidhi yayi cewa malamai sun yi ijma'i akan haka da'awa ce mai ban mamaki. Me yasa ya faɗi haka? Zai kawo zancensa. Sai shi fa innal khilafa fihi mashhurun, ai sabanin malamai ai abu ne wanda aka sani akan haka. Wa'ansu sun ce ya haramta, wa'ansu sun ce kuma ya halatta. Ya ke kuma Tirmidhi zaka zo ka ce malamai sun yi ijma'i? Dan ya ce ajibun, ya ce wannan da'awa ta Tirmidhi Mai ban mamaki ce. Hakahu Ibn Munzir, Al-Hafiz Ibn Hajar yake Ibn Munzir ma kawo sabanin wanda malamai suke, kuma akwai saɓani, amma me yake nihi shi Tirmizi Allah a'lam. Yanda dai Hafiz Ibn Hajar ya fahimce shi haka zamu fahimce shi, cewa ba saɓani tsakanin malamai, amma kuma akwai. Tana Tirmizi bai gan sabanin ba, hakan ko da fahimta shi can daban take, tana yawancin fahimta ce gare shi, ya san cewa akwai saɓani amma yana so ya nuna ma cewa mi haramci ya yi inganci. Tana yi wa Allah a'lam, tunda bai yi wa Tirmizi a ce bai san wannan saɓanin ba. Yana wuya a ce Tirmizi bai san cewa malamai sun yi saɓani ba, balantana wace sun yi ijma'i, ba saɓani kenan. A tana yawa san akwai saɓani amma yana so nuna ma cewa mi wanda suka ta akan haramci sun yi yawa kuma sun yi gaskiya. Allah a'lam. Wa kana Malik yara an yaf'alhu man fatatu salatu bil-layl. Ga Imam Malik ya kafa mana hujjar Imam Malik, shi Ibn Hajar kan yace Imam Malik yana haɗi ma cewa duk wanda sallar shi ta qiyamul ta ya rasa ta, misali bai samu ya qiyamul layl ba, yayi ta a lokacin, yayi ta a bayan keton alfajir. Kenan idan wutri ta wuce ka, kayi ta bayan keton alfajir. Me yake so da wannan zancen? Da'awar Tirmizi wadda yi ga Imam Malik ya sa mata, har ma yana ganin cewa duk ma wanda ya kwanta bai samu yin qiyamul layl to yayi qiyamul layl kin a lokacin. An gane zancen? واستدل من أجاز التنفل بأكثر من ركعتي الفجر بحديث عمرو بن عبسة. كما أن سكتشي يا هلتا نبي وانا مذهب تهركو كينا وجه سنت أكان حرمتشكو sun kafa hujja da wannan hadisai guda biyu na Ibn Umar da na Ibn Amr, cewa annabi shi la salata ba'da al-fajr illa rak'atay al-fajr. Sun kama wannan hadisan sun yi riko da su. To amma mazhaba na biyu wa'an sun ce ya halatta cewa mutane su yi sallah bayan ketowar alfajr, su yi nafila, ya halatta. Sun kafa hujjansu da hadisi Amr bin Abasa, wani sahabi ne can daban, Amr bin Abasa qala ya Rasulullah, yake tambaya yake ce ya kai annabi, ayyul layli asma', wani dare ne yayi cewa in bauta ma Allah subhanahu ta'ala a ciki, ibada ta tahi a wajen Allah subhanahu ta'ala, tahi lada a wajen Allah subhanahu ta'ala. Sai annabi ce jawful layli al-akhir, sakan dare can sakiyan dare wanda ke ƙarshe ƙarshe ƙarshen dare ke ne ce mishi. To fasalli ma shi'ta, sai ce kai sallah yanda kike so, ka ta yin sallah, ka ta yin sallah, fa inna salata mashhudatun maqbula. Cewa fasalli ma shi'ta, kai sallah yanda kike so, yace mishi ƙarshen dare kuma ce ka ta yin sallah yanda kike so, fa inna salata mashhudatun maqbula. Lalle ako a wannan lokacin sallah mala'iku suna nan kusa, kuma maqbulatun karɓaɓɓiya ce, karɓaɓɓiya ce kuma, hatta tusalli subh, hatta lil ghaya ce, har zuwa ke sallah asuba. Sai suka hujja da wannan hadisin. An gane zance wannan hadisin? Ya ba shi daman cewa ka tayin nafila, ka tayin nafila har zuwa mi sallah asuba. To ina keton alfajir? Bai ce hatta tulu alfajiri ba, ya an wuce ma an ƙetara har sallah asuba. Sai suka kafa hujja da wannan hadisin cewa ai ya halatta mutum ya sallah bayan fitowa, bayan ketowa alfajir, ya halatta kenan. Wannan zance na biyu ko? Ma da yake wal qawlu bi man'i ma zada ala rak'ati al-fajr huwa qawlu al-jumhur. Amma duk da wannan kasancewa zance na farko kenan wanda suka te kan hani ayi nafila bayan ketowa alfajr, zance ne na yawancin malamai, yawancin malamai. Dan shi Tirmidhi ya ce ai ajma' al-ulama, baban zamani ce malamai sun yi ijma saboda su ne masu yawa, yawancin malamai ke ne. Dan shi ce ijma'i ba ya nihi cewa bai san sabanin ba ne, ya san sabanin, amma ya san cewa yawancin malamai sun ta akan haramci, haramun ne ke nafila bayan ketowa alfajir in ba wannan raka'ata alfajir kaɗai ba. Dan shi malaki cewa alqawl bi man'i ma zada ala raka'ati alfajr huwa qawl jumhur. Yawancin malamai sun ta cewa eh ya halatta kai nafilfili Bayan ketowa alfajr, lidalalati al-ahadith mutaqaddima alayhi. Wa haka Ibn Munzir an ba'd salaf, shi Ibn Munzir wanda ya ɗauko saɓanin malaman, yake cewa ya haƙeto akan wa'ansu malamai magabata annahum autaru ba'da tulu' al-fajr, sun yi witri bayan ketowar alfajr. Kenan barci ya kwashe su, ba samu su halka ba har ketowar alfajr, da suka tashi sai suka yi witri a lokacin ba'da tulu' al-fajr. واعتبر النووي القول بالجواز هو الصحيح. إمام النووي yake cewa zancen wanda suka ta yi cewa ya halatta ya fi inganci, amma a ina? A mazhabar Shafi'iyya yake, a wajen mazhabar tasu ta Shafi'iyya. Imam Nawawi mazhabar ta Shafi'iyya ce, Imam Nawawi Shafi'i ne. Yana da kitab al-Majmu' Al-Majmu' duk cikin fiqh ne yayi fiqh mazhab Shafi'i al-Majmu'. Littafansa suna da yawa, amma idan kana so littafai na fiqh nashi, akwai littafi da ake cewa al-Majmu', zaka samu fiqh Shafi'i ne a cikin wannan littafi. To a cikin wannan littafin yake cewa bil jawazi huwa sahih, ya ta cewa ya halatta mutum yayi sallah bayan ketowa alfajiri, yayi wace sallah can daban wai yayi nafila. Yace shi yafi inganci fi mazhab Shafi'iyya, amma a mazhab Shafi'iyya. Malaki shi lakin in sabatat ahadisul babi فالسنة مقدمة على قول كل من كان. أما إذا حديث بابي سن إنغانتا، حديث بابي ومكرنتا ساباني malama akan su ba ne, akwai wanda sun ce ba su inganta ba ne, shine matsalar. To dan shi mala ana yake cewa idan hadisan babi sun inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa sunnatu muqaddimatun ko muqaddamatun ala qawli kulli man kana. Ana gabatar da sunna da zancen Annabi akan kowane zance, ana gabatar da aikin Annabi akan kowane aiki na kowa na kowaye. Kenan idan hadisan sun inganta in ji malam, to shi kenan ba wani zancen salaf sun yi ko ba su yi ba, a zancen Annabi za a ɗauka ko. To haka malam ke cewa summa inna ƙaunan nabiyyi ko inna ƙaunan nabi sallallahu alaihi wasallam ba'd tulu' al-fajr سجدتين خفيفتين يدل على أنه ما كان يصلي زيادة على ذلك. Sa'annan dalili wanda zai ƙarfafar da wannan zancen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi raka'ata alfajr bai ƙara, bai yin ƙari. Haka ya zo a cikin hadisi Aisha, tana makaranta shi a gaba, bai ƙara wace sallah har ma ya zauna ya kwanta ko ya meƙe misali, sai an ce lokacin sallah asuba yayi sai ya hito, bai wace nafila sai raka'ata alfajr kaɗai. To wannan zance mana ƙara ƙarfafar da mu da zance na harko wanda suka ta cewa haramun ne ke wace sallah sai raka'ata alfajr. Wa qad sahha an Sa'id bin Musayyib annahu ra'a rajulan, ya inganta daga Sa'id bin Musayyib. Sa'id bin Musayyib tabi'i ne wanda ya gan sahabbai ko shine tabi'i. Yace annahu ra'a rajulan yusalli, ya ga wani mutum yana sallah bayan ketowa alfajr aksar min raka'atayn, yana ta yi nafilfili fiye da biyu. Yuksir fiha ruku'u wa sujud, yana yawaita yin ruku'i da sujuda. Fa nahahu, sai ya hana shi. Sa'id bin Musayyib hana shi, yace kake haka. Fa qala ya Aba Muhammad, shi mutumin sai shi ya Aba Muhammad, ya ke baban Muhammad, shi Sa'id bin Musayyib kenan. Ayu'azzibuni Allah ala salah, shin kana gan cewa saboda ina nafilfili Allah subhanahu wa ta'ala azaba zai mi? Hana shi yayi. Sai shi to Allah azaba zai mi saboda ina nafilfili? Nafila ce abu mai kyau ce, abu ne mai kyau, sallah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce ku tai nafila ko, to zaka gani Allah sai ya mai azaba akan nafila, ina mai biyayya. Kaman hujja shi ta dan biɗa kenan. Ba shi wannan mutumin ba, dan biɗa ko ina yake haka yake, yana kyautata aikin nan wanda yake yi. Zaka cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai mai azaba saboda ina son Annabi, saboda nayi kaza dan in nuna so na zuwa ga Annabi, Allah kuma ya mai azaba. Kina bai adalci ba, haka yake gani.
Saboda na aikata kaza, saboda ina son annabi kuma Allah ya min azaba. Ai Allah bai adalci ba ke gani, dan biɗa kenan. Shi ba ma biɗa yayi ba, zai ƙara ja ma kanshi matsala. Shi gani yake Allah ma ya mai azaba akan wannan aikin da yake, abun bai taso ba. Me yasa? Saboda ina son annabi ai na yi kaza, saboda ina son annabi ne maulidi kuma Allah mai azaba. Haka yake gani. To wannan mutumin ma sai ya tambaye shi, me yasa saboda ina nafila Allah subhanahu wa ta'ala ya mai azaba? To Sa'id bin Musayyib me ya ce mai? Qala la, ya ce a'a, ba haka nake nihi ba, walakin yu'azzibaka ko yu'azzibuka ala khilaf sunna. Allah subhanahu wa ta'ala zai ma azaba ne akan cewa ka saba ma sunna. Biɗa ce ke ba sunna ba, ka saba ma sunna shine matsala. Kaga wannan zancen Sa'id bin Musayyib ana ƙara ƙarfafa da mi mazhaba na farko go wanda suka tayi akan haramci, bai halatta ba. Ba mu ce ba malamai da suka ce ya halatta, ai mun karanta cewa waɗansu malamai sun ce cewa ya halatta, amma wannan zancen zai yi ƙarfi idan dai ba dole ba za ta sa ka yi wani abu. Za mu karanta gashi qaul Ibn Taymiyyah. Wa yara ash-shaykh al-islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ke cewa annan nahiya fi hadith al-bab laysa lit-tahrim. Shi wajen Ibn Taymiyyah hani a cikin wannan hadisin bai nuna haramci, ba haramun ba ne ba. Fa yajuzu as-sala ba'da tulu' al-fajr idza lam yattakhidh dhalika sunnatan ko sunnatan. Ya halatta mutum ya salla, amma dai kai ya riƙe wannan nafila wace sunna ce, kullum sai yayi, kullum sai yayi, shi kullum al'ada sai yayi. A'a, wani bi in ji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wani bi sai ka rasa witri misali, barci ya kwashe ka, sai alfajir ya keto sai ka falka, kaga witri ce kawai za ka yi, ke kuma ka saba yin ta kawai lokacin kawai baka yi ta ba. To kaga ba ne in ji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ka yi ta a lokacin, ka yi ta sa'an nan kuma sai ka yi raka'ata alfajir kan. Haka Shaykh Ibn Taymiyyah ke gani. Fa yusalla ba'da tulu al-fajr idza lam yattakhidh zalika sunna. Idan dai baka riƙe wannan al'ada kullun kana yi, shine sunna kan kace kullun sai kayi, kullun sai bayan alfajir kai wutri, ke tun alfajir kai wutri, wannan bai da kyau. Li umumi hadis baina kulli adhanaini salah, saboda wannan hadis ya kafa mana hujja da wannan hadis baina kulli adhanaini salatun, tsakanin kowace wani kiran sallah, tsakanin duk wani kiran sallah guda biyu, ko tsakanin kiran sallah guda biyu akwai sallan da za a yi. Ana nihi azan da iqama, iqama ita ce azan kin ta biyu kenan. Wannan hadisi am ne, ya shafi kowace sallah, kowane kiran sallah, kowace iqama. To dan shi Shaykhul Islam ya ce ya halatta amma ba kullum ba, kakka mai da abun sunna. Sai shi fataju salatul wutri, ya halatta salatul wutri fi hadha alwaqt, kai wutri a wannan lokacin akan wanda sun ba da daman cewa ayi ko. Amma yanzu akan cewa wanda suka ce cewa haramun ne ke yi, ai ba sai ba za ka yi ba. To yaushe za ka yi ta? Wutrin ta kubce ma, baka samu yin ta ba sai ke ton alfajiri. Idan mun ɗauka cewa kata akan mazhaba da suka haramta yin nafila bayan keton alfajiri, yaushe za ka yi ta wannan wutrin? Na'am, yawwa, ba wutri za ka yi, shafi'i za ka yi ko? Na'am, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda ya tabbata a cikin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan qiyamul layl ya wuce shi misali bai samu yayi ba, sai yayi wannan, ya maimaita ko ya ramka wannan sallan da zai yi na qiyamul layl da sahi da hantsi, sallan duha kenan. Shi 11 yake, sai ya 12, ya raka guda 12, ba wutri zai yi ba, 12 yake kenan. Dan shan malamai suka ce idan ka saba yin uku sai wutri ya wuce ba ka same shi ba, ba ka samu sallan wutri ba, sai ka yi huɗu ko. Idan ka saba yin biyar sai ka yi shidda, bakwai sai ka yi takwas, tara sai ka yi 10, 11 sai ka yi 12, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Kenan wannan idan ma ka ɗauka mazhaba wadda suka haramta wannan abu, idan kuma ka ɗauka da sauƙi wadda ba su sun halatta, kenan a lokacin ba sai ka yi wutrin ka kahin ka yi raka'ata alfajr, ka yi shiga sallah asuba. Idan ka ta akan shi ba matsala ba ce ba. Kamar yadda Sheikh Islam yake gan fatajuz salatul wutri fi hadha alwaqt, wannan zancen Sheikh Islam ne.
Ai ya halatta kai sallan alwitri kin a wannan lokacin bayan ketowar mi alfajr. قال النووي عند حديث كان إذا طلع الفجر لا يصلي إلا ركعتين خفيفتين. Ƙarƙashin wannan hadisi in ji Imam Nawawi, Annabi sallallahu alaihi ya kasance bai wace sallah sai raka'atayn khafifatayn, ita ce mi raka'ata al-fajr. Qad yastadillu bihi, ya ce tana yi wani kafa hujja man yaqul tukrahu salat min tulu' al-fajr illa sunnatu as-subh wa ma lahu sabab. Makruhin haramun ne ke sallah ba ke to al-fajr sai sunna ta fajr kan da sallah wadda ke sababi. Yace walaysa fi hadha alhadith dalil zahir ala alkaraha, amma cikin wannan hadisin babu dalili akan hani, saboda inna ma fihi al-ikhbar bi annahu kana la yusalli ghayra rak'atay sunna. Labari ne ake baka akan ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana yawa sun kafa hujja da wannan hadisi. Idan ma wancan hadisai wanda suka gabata da'ifai ne, mu ɗauka mun sallama cewa da'ifai ne, to sai mu zo akan wannan hadisi wanda ya inganta: kana idza tala al-fajr la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan al-fajr ya keto bai salla sai raka'a guda biyu khafifatayn, masu sauƙi ko su ne raka'atul fajr kin, su ne raka'atai al-fajr kin. To mu ɗauka wannan hadisin ma. To Imam Nawawi ya ce ba ku da hujja akan shi, saboda wannan aikin na Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ne ake baka, ba umarni ba ne ba. Inda yau umarni ne da zai kasance mi to haramun ne ke wace sallah sai raka'ata alfajr. Amma wani labari ne akan aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shahi Annabi sallallahu alaihi wasallam na ayyukansa, wannan ba a ce wajibi ne sai ka bi su. Ina fata an gane. Yawwa, wasu za su kafa hujja da shi idan ma ka ce musu wancan hadisan da'ife ne, mun sallama wancan da'ife ne ko, to sai mu zo nan ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan fajr ya keto bai wace wani sallah sai raka'ata alfajr, ke ma haka za ka yi. A'a, Imam Nawawi ce a'a, ba haka ba ne, tunda wannan aikin na Annabi sunna ne, kenan ka iya kai ka iya wace sallah. Na'am, ina fata an gane. Ta wannan shine takaicen wannan bayani akan wannan hadisin. Hukum qada'i ratibati adh-dhuhri ba'da al-'asr. Me hukuncin mutum ya ramka nafilata az-zahr bayan sallar la'asar? Cewa mun san cewa bayan sallar la'asar ai akwai hani ko? Yawa, lokuta guda uku na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ana hana mutane su yi sallah ko? Bayan sallar asuba ko? Bayan sallar la'asar ko? Kuma yaushe? Aha, shi ne bayan sallar la'asar guda ne. Yawwa, lokacin rana za ta za tsakiya ko? Lokuta ne guda uku ne, idan ka fayyace suna za su zama guda biyar misali. To waɗannan lokutan an yi hani ka yi sallah. To yanzu mutum zai iya yin sallah nafila ta azahar ya yi ta bayan la'asar ko bai iya idan ya shagaltu misali? To wannan hadisi zai bayyana mana da zan totukan malamai, za mu karanta saɓanin malamai akan haka. Yake cewa an Ummi Salama, an karɓo daga Ummu Salama mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko, qalat, take cewa sallar Rasul sallallahu alaihi wasallam al-asr, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya sallar al-asr, summa dakhala baiti, sa'an ya zo ya shigo gidana, fa sallar raka'ataini, sai ya sallar raka'a guda biyu a gidan Ummu Salama kenan. Fasa'altuhu, sai na tambaye shi. Ummu Salama ta ce sai na tambaye shi. Fa qala shughiltu an raka'ataini ba'da adh-dhuhri, na shagaltu, an shagaltar da ni akan sallah guda biyu, raka'a guda biyu bayan sallar azhar wanda na saba yin su. To malamai suka ce me ya shagaltar da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa'an suka ce wa'ansu baki suka zo mai, wa'an suka ce a'a, ya shiga kason dukiya na ganima, to shine bai samu damar yin sallar raka'a guda biyu bayan sallar azhar, sai can bayan sallar asar ya samu damar yin su. Shine shughiltu an raka'atayn ba'da az-zuhri fa sallaituhuma al'ana, sai na sallace su a yanzu. Kun ga ya ba Ummu Salama jawabi ko? Qultu, Ummu Salama sai ta ce afa naqdihima idza fatata, shin mu ma ya halata mu ramka su idan sun wuce mu?
Idan raka'a guda biyu ta wuce ka ta sallar azhar nafila. Qala la, sai ce a'a, bai halatta ba. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi. Za mu karanta hadisin. Hadisi bai inganta ba, hadisi bai da inganci. Mu karanta kaɗan a cikin saɓanin, banda isnadi, mu ɗauka matanin hadisin kawai. Al-ikhtilaf fi isbati ziyada, an samu saɓani cikin tabbatar da wannan ƙarin. A fanaqdihima, shin Ummu Salama ta mai tambaya ko bata mai tambaya akan cewa mu ramka su mu har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a? Qala lakin afanaqdihima? Qala la. Nan aka samu saɓani. Faqad jaa al-hadith min iddati turuq, hadisin nan an ruwaito shi daga mutane daban-daban ta hanya daban-daban daban-daban. An Ummu Salama, akan ita Ummu Salama kan duna iddati ziyada, duna hazi ziyada afwan, ba tare da ƙarin wannan, ba tare da wannan ƙarin ba, ƙarin nan babu shi. Hadisin ya tsaya ne akan ina? Akan gaban nan wadda take cewa shughultu an rak'atayn ba'da adh-dhuhri kawai fa sallaituhum al'ana. Nan ne kawai hadisi. Duk ruwayoyi da aka karanta akan Ummu Salama nan ya ba da, nan ya tsaya kawai hadisi. Kenan wannan ziyada na Ummu Salama. قال هيثمي، هيثمي yake cewa ba'da zikri li hadhihi riwaya قلت لأم سلمة حديث في الصحيح في شغله عن ركعتين بعد الظهر وليس فيه النهي عن قضائها. وقال أبو الحق الإشبيلي هذه زيادة أفنقضيهما زيادة منكرة. Wani malami hadisi Abul Haqq Ishbili, malami magabaci masanin ilmin hadisi, yace wannan ziyada, wannan ƙarin da aka yi afanaqdihima ziyadatu munkara, bata inganta ba, da'ifiya ce. In ka koma matsalar hadisi zaka san me ake ni da hadisi munkar kin. Almuhim a take da'ifi ne, bai inganta ba, ya saba ma yawancin mutane wanda suka rawaito wannan hadisi daga Ummu Salama. Haka nan Ibn Hazm shi ma ta akan wannan abu. Wa qala Hafiz Bayhaqi, Bayhaqi yake cewa innaha ziyadatun da'ifa la taqumu bi hujja. Wannan ƙarin nan da aka yi afa naqdihima da'ifiya ce, ba ka hujja da ita samsam. Wannan a take kenan mun karanta wannan zancen. Ga ma wa qad hakama alaihi Albani bi annahu munkar. Sheikh Albani mace wannan hadisin ƙarin nan da aka yi ha da'ifi ne, bai inganta ba. Ban san an gane yadda ake gane da'ifi ne. Yawancin wanda suka rawaito daga Ummu Salama ba su yi ƙari, ba su kawo wannan ƙarin ba. Wa'ansu ne kaɗan aka samu, ko mutum guda ne wanda ya ƙari wannan, ya saba musu, kuma su sun yi shi mi ƙamfin hadda. Kenan za a gabatar da zancen su akan zancen shi, sun yi shi ƙarfin hadda. Dan shi Albani ya ce wannan ziyada munkara ce. Me yasa ce munkara? Li annahu sabata an Aisha, ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha anna kanat tusalli ba'da salati al-asr rak'atayn, cewa ita Aisha da kanta tana sallah raka'a guda biyu bayan sallar la'asar. Inda akwai hani akan cewa ka'i sallah raka'atayn bayan sallar la'asar, da Annabi ya mata hani akan haka. Kenan wancan ziyada cewa ta Ummu Salama afanaqdihi ma da'ifiya, shin muramka su? Annabi shi a'a, bata inganta ba. Kama sabata fi sahihain, hakan ya tabbata a cikin sahihain. Qala fa hadha yadullu ala khati hadis Ibn Ishaq wa nakaratihi. Wancan hadis na Ummu Salama daga Ibn Ishaq ya hito, yana nuna cewa hadisi da'if ne, bai inganta ba. Wa qad sabata fi sahihain, ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha qalat ma taraka Rasul sallallahu alaihi wasallam rak'atayn ba'da al-'asr indi qat. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun sai ya sallace su raka'a guda biyu bayan sallar asr. Inda akwai hani akan su da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi su. Kenan yin sun da yake kenan nuna cewa ya halatta a yi su. Wa anha qalat salatani, daga Aisha take ce sallah guda biyu ma tarakahum Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba barin su ba, bai taba yin fashin su ba, fi baiti, a ɗaki na, raka'ataini qabla fajr, raka'a guda biyu kahin bayan keton alfajr, ko qabla salat alfajr, shine qabla alfajr, bayan keton alfajr, raka'ata alfajr kenan, bai barin su sam sam. Wa raka'ataini ba'da al'asr, da raka'a guda biyu bayan sallar al'asr. To za mu zo akan sabanin malamai.
Yanzu mun ji kaɗan cewa hadisin na Ummu Salama ƙarshen shi bai inganta ba, ƙarin da aka yi a cikin hadisi bai inganta ba. الحديث دليل على أن النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد العصر قضاء لراتبة الظهر لما شغل عنها. حديث yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla raka'ataini bayan sallar la'asar na azhar ko nafila azhar bayan sallar la'asar lokacin an ka shagaltar da shi. Wa anna hadha min khasa'is an-nabi liqawli afanaqdiha hima qala. Wannan kuma ya kasance daga khasa'is, abu ne wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da su. Dan shi wa'ansu mutane, wa'ansu malamai sun ta cewa wannan yana daga cikin khususiyya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mai cewa ya raka'a biyu bayan sallar asar, banda wani wanda suka ta akan haka. Liqawli afanaqdihi ma qala, lakin taqaddama anna hadhihi ziyada lam tasbut. Ya gabata in ji malam cewa wannan ƙarin ai bai tabbata ba, bai inganta ba ko. Fala yakunu fiha dalil ala anna al-qada min khasa'isihi. Bai kasance cewa ramka sallah nafila ta azhar bayan sallar la'asar yana daga cikin khususiyya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kadai kawai aka ba daman cewa yayi haka. A kowa an ba shi daman yin haka, kowa an ba shi wannan dama. Walizalika a'rada anha sahiba as-sahihain. Dan shi Bukhari da Muslim su ma zance akan wannan, sun kawo hadisin ha, amma ba su zanta akan wannan gaba wadda ta yi hani akan cewa mutum kai ramka nafila na azhar bayan sallar asr. فيبقى أصل الحديث. وقد ثبت في صحيح أنه صلى ركعتين بعد العصر. يا تبت أشكين صحيح بخاري ده مسلم cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah bayan la'asar, ya rak'atayn bayan la'asar. Wa hadha la yadullu ala jawaz salah ba'da al'asr mutlaqan. Duk da cewa malai yake cewa wannan zancen ko wannan aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi bai nuna cewa akan halaccin yin sallah bayan sallar la'asar, ba haka yake nuna ba. Khilafa liman zahaba ila zalik, sabanin ga wanda ya ce akan haka, ya ce ya halatta. Wa inna ma yadullu ala jawaz qada'in nafila inda nisyaniha aw ishghala, yana nuna cewa ya halatta kawai ka ramka nafila wadda kan manta ta bayan sallar asr. Idan ka manta sallah to ka ramka ta lokacin da ka tuno da ita. To sai ya dashi da ka tuno da ita ne bayan sallar asr, to ya halatta ka ramka ta, in ji mala haka ke nuna. Akwai da suka ce cewa ya halatta mutum ya yi sallar raka'ataini bayan sallar la'asar. Akwai da suke haka, ya yi sallar la'asar kuma sai ya ta yi raka'ataini, yanda kake raka'a guda biyu bayan sallar azhar misali, haka yake bayan sallar la'asar. Saboda hadisin Aisha wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi ko. To akwai da suka ce cewa a'a, wannan abun bai inganta ba, sai dai idan sallar wadda kan manta ko ka manta ne ko ka shagaltu akan ta, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a hadis na Ummu Salama. Shi ne yadullu ala jawaz qada'i an-nafila 'inda nisyaniha aw ishghal anha, kama yadullu ala zalika siyaq al-ahadith al-mutaqaddima, fatakun min zawat al-asbab allati yajuz fi'luha fi waqt an-nahy. Sai ta kasance wannan sallah tana daga cikin zawatu asbab. Ai mun yi zawatu asbab ko salloli masu sabuba kowane lokaci yin su zakai. To haka ne idan ka manta, ka saba yin sallah bayan sallah, bayan nafila bayan sallar azhar, ka saba yin kullun kana yin su, to sai baka samu daman yin su ba har sallar la'asar ta yi, ka yi sallar la'asar, to kana daman cewa ka yi su, ramka su ne zaka misali bayan sallar. Amma haka kawai ka zo ka yi sallah bai dace ba. Shi ma da ke amma ma laysa lahu sabab huwa baqin fi umumi ahadith ne. Duk sallar da ba ta da sababi sai ta tsaya akan ƙarƙashin hani. Kenan bayan sallar asar bai kamata mutum ya yi nafila ba, sai dai idan ya manta wace nafila ko ya shagaltu a kanta. Wannan shine kawai. Nan za mu tsaya a nan gaba. Sai babu na gaba, babul azani. Malaki ce babin da yake magana akan azan, akan kiran sallah. Ya ida mana bayani akan lokutan sallah, sai kuma mi sai kiran sallah. Kiyan bayan lokutan sallah, abu mai muhimmanci, abun da zai biyo bayan lokutan sallah shine mi kiran sallah. Saboda sanarwa ne ko na zuwa yin sallah kyan ko lokacin sallah ya shiga. Da kaji an yi kiran sallah ka san lokaci ya shiga. To.
Bayan yayi bayani akan lokutan sallah, zai ma bayani akan mi kiran sallan da kansa. Babul azani ay wal iqamati, babin da yake magana akan azan, akan kiran sallah da iqama, ya ake yin su, ya shari'a ta shar'anta yin su da falalarsu kuma. Sai ce wal azanu fil lughati. Idan aka ce al azan a yaren Larabci, ismu masdar, suna na masdar. Larabci muna da masdari, muna da ism masdar. To azan ism masdar lil fi'l azzana. Shi azzana yu'azzinu ta'zin, masdarin shi ta'zin, ba azan ba. To idan aka ce azan, ism masdar kin sani, ba masdarin shi ba na asalin. Yace wa ma'anahu al-i'lam, ma'anansa sanarwa. Da Larabci idan aka ce azan, sanarwa. Wa azzin fi nasi, kai sanarwa a cikin mutane, shine azzin. To al-i'lam yuqal uzzina biz-zuhri, ay u'lima an-nas bi waqti salati az-zuhr. Za ta uzzina biz-zuhr, an yi kiran sallah na sallah az-zahr, ai an sanar da mutane cewa lokacin az-zahr ya shigo. Wannan shine azan a Larabci, sanarwa shine azan. Wa shar'an, amma a shari'a idan muka ɗauka kalmar azan, i'lam bi hudur waqtin, sanarwa ne da shigowar lokaci, fi'l sala, yin sallah, bi zikr makhsus, amma da wasu kalmomi wadda shari'a ta keɓance su. Ba kowace kalma bace ake amfani da ita wajen kiran sallah ba, koko shari'a ta tsara ma wasu kalmomi wadda za ka faɗe su idan za ka kiran sallah, ko shari'a ta kawo masu, ba kai ka karkaro su ba, a shari'a ta kawo masu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya shar'anta ma wannan kalmomin. Yace wal azan min sha'air al-islam az-zahira. Kiran sallah ko azan yana daga cikin sha'air al-islam, dokoki na musulunci wadda suke bayyane a hili, wa fada'ilihi azima, amma falalar shi kuma mai yawa ce. Kiran sallah yana da falala mai yawa, duk da cewa mutane suna gudun kiran sallah, amma falalar shi mai yawa ce. Kowa gudun kiran sallah yake, kowa bai sai kiran sallah. Idan ka sa mai kiran sallah kawai, to gashi a na'am ya ƙare kenan. Haka suke cewa wannan canfi ne, wannan ƙarya ne, bai sa talauci. Idan ka ganin kiran sallah ya sa ka talauci, dama kai talaka ne, Allah ya yi ka talaka ne. Ko ba kai kiran sallah ba talaka ne, ba za ka samu ba, za ka yi kuɗi ba har ka mutu. Tana yi yawancin wanda suke, a'a ina zo, yawancin wanda suke kiran sallah tana yi wa talaka ne. Su masu arziki ba su yi kiran sallah. Wani mai arziki ne zai zo ma kiran sallah? Babu, baka samu. To dan shi ake dangana shi kiran sallah da mi talauci ke jawowa. A bai ja talauci. To lada mai yawa gare shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa warada fi zalika ahadith kathira. Akan falalarsa akwai hadisai masu yawa. An Abi Huraira, ya kawo hadis na Abi Huraira, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala law ya'lamu an-nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inda yau mutane sun sani ma fin nida'i, ladan da yake tattare a cikin kiran sallah, lada mai yawa wanda yake cikin kiran sallah, wasaffil awwali, da sahu na farko. Kayan kokowa ake akan sahun farkowa, kokowa ake akan sa, amma kiran sallah ba a yi kokowa akan sa. Kowa gudun kiran sallah yake, amma sahu na farkon kai wanda kai dace ka shiga ma sai a me ka yi dace ka shiga, zaka gan cewa yaro ƙarami wanda bai kai ka shekaru misali ya zana kokowa da ke shi sahun farko yake so, wanda ya bar ma kai ka shiga, tana yiwa ke mutuwa tana kusa da kai, shi tana nesa da shi ko, amma bai ƙyale, sai dai shi ya shiga. Yana kallon ka kai girme shi, amma sai dai shi ya shiga. To amma wasafful awwal, to sai suka riƙe wannan gaba wasafful awwal, sun san falalan safful awwal, sahu na farko, amma falalan kiran sallah ba a san shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, law ya'lamu an-nas, inda yau mutane sun sani ladan da yake tattare a cikin kiran sallah da sahu na farko, summa lam yajidu, sa'annan ba su samu illa an yastahimu alayhi, ba su samu wace dubaran mu da za su samu ba su kawo kawunan su a nan akan kiran sallah, ko kowa ake ta yi akan sa ko, to da sai sun lastahamu alayhi, inda ƙuri'a za a yi da sai sun ƙuri'a, Inda sun san abin da ke ciki na lada, na tillin lada wadda Allah subhanahu ta'ala ya zuba cikin kiran sallah. Da yau inda ƙuri'a za a yi da sai an yi, kowa ya so ya sa sunan shi a yi ƙuri'a, ni ne zan kiran sallah yau, wane ma ya zo, wane ma ya zo. Za a samu dubunnan mutane sun yi kokowa akan wannan abu, inda mutane sun san, amma ba sani ba, da shi kowa ya shanye. To wannan yana daga cikin falalan kiran sallah. Hadisi na biyu wanda ke nuna mana falalan kiran sallah, an Muawiya qala sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul al-mu'azzinun atwal an-nas a'naqan yawm al-qiyamah. Su masu kiran sallah ba wanda yake su tsayi ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama su ne masu tsayi, can suke sama. Tsayin mutum yana nuna cewa falla shi gare shi, dan shi ya tsayi, ya yi dogo, ya tsaye akan mutane. Duk mutane gajeru can ƙasa suke, amma shi ya halba sama. Shi atwal nas a'naqan, ai amfani da wuya ana ne ya tsayi, ba wanda yake su tsayin wuya saboda fallar kiran sallan da suke. Wa qad zakara ahlul ilmi, ma abotan ilmi sun ambato anna al-azan afdal min imama, kai kiran sallah ya yi ma limanci falala. Waj'alna lil muttaqina imama, ko ka sanya mun limammai gawa ga mu'minai ko. Amma duk da wannan ma'abotan ilmi suka ce kiran sallah ma yayi limanci falala. Me yasa za su kawo bayani akan haka? Lima sabata fihi min al-fadli, farkon akwai falala akan kiran sallah. Ba hadisi ɗaya wanda ya zo akan ya nuna falalan mi limanci, amma kiran sallah akwai hadisai masu yawa. Walima fihi an i'la min i'lan zikrillah, akwai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sa ko babu a cikin kiran sallah. Wa tanbihin nas, akwai da'awar mutane ko kiran mutane zuwa ga sallah, kagan ka samu lada anan. Wa annahu ashaqqu min al-imama, kuma yahi limanci wuya. Kiran sallah yahi limanci wuya ko? Yahi limanci wuya, yahi. Saboda mai kiran sallah ko sai ya riga kowa zuwa masallaci. Akwai yawwa, kuma na kiyaye lokaci ko? Yana kiyaye lokaci. قال القرطبي، قرطبي yake يحصل بالآذان إعلام بثلاثة أشياء. قرطبي yake cewa ta hanyar kiran sallah ana samu abubuwa guda uku. Sanarwa, abubuwa uku ake sanarwa. Bi dukhul waqt, lokacin sallah yayi, a sanar da ke cewa lokacin sallah yayi, ko da baka sani ba zaka san cewa da kayi kiran sallah mi lokaci yayi. Wa bid du'a ila al jama'a, kuma ana kiran ka zuwa ga mi sallan jami'a masallaci. Wa makan salatiha, wa bi izhari sha'air al-islam, kuma yana nuna cewa an nuna mi sha'ira ce ta dokokin na musulunci, abubuwan ayyuka ne wanda musulunci ya yarda da su. Wa inna ma lam yu'azzin, ma da yake cewa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kiran sallah, zai baka sababin. Wa inna ma lam yu'azzin Rasulullah wala khulafa'uhu rashidun, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba yin kiran sallah ba. Me yasa? Haka nan Abubakar, haka nan Umar, haka nan Usman, haka nan Aliyu, dukansu ba su taɓa yin kiran sallah. Linshigalin bi umuril musulmi, saboda sun shagaltu ne da mi al'amura na musulmi, shugabanni suke akan musulmi, sun shagaltu da waɗansu ayyuka can daban, dan shi ne ba sa kiran sallah. Wannan ijtihadi shi na ƙoƙari ne, ijtihadi na malami, shi haka yi tunanin cewa wannan abun shi ne hana su mi yin kiran sallah. Amma wannan abu yana cikin abubuwan da za su hana mutum kiran sallah. Shugabanci misali bai hana ko? To mala ya kawo dalili, ya shi shigalihim bi umur al-muslimi, saboda sun shagaltu da ayyukan musulmi. Amma wannan ba hujja bace ba, sai dai samu wace hujja can daban. Wace hujja ce za a samu? Niyya ce babu komai. Na'am, niyya ko ba su yi niyyan kiran sallah ba. Na'am, tana yi wa shi dai yana so ya samu musu uzuri. Akwai mi? Tsara al'umma, a tsara kowa a bashi aikinsa, kowa a bashi aikinsa, kowa ya tsaya akan aikin da yake. Wannan haka akwai wannan zancen, kowa ya kama aikin da yake, yana da kyau. Idan aka tsara abu to kowa ya tsaya akan aikinsa, shi ma yana da kyau. Su shugabanni ne misali, bai kamata su yi kiran sallah ba, sai dai su sa wani yayi.
To wannan wanda aka sa to shine zai zama kullun shi yake kiran sallah. Tana na'am kuma mi zai amfana sosai wannan. Tabbas haka ne. وقد أخرج ابن أبي شيبة عن يمان بن قيس قال قال عمر، أما ننقى عمر بن الخطاب شيء اللي كان سيكي تشيوا: لو أطقت الآذان مع الخليفي ko khalifayya ne ke la azantu. Inda zan iya kiran sallah, inda na samu damar yin kiran sallah, inji Umar bin Khattab, tare da shugabanci na, inda zan samu dama yin kiran sallah tare da cewa ni shugaba ne, da na yi kiran sallah. Wannan Umar bin zance na Umar bin Khattab kenan dama ce bai samu ba. Saboda mi nan kama ya bayyana wa shi hujja cewa saboda shi shugaba ne, khalifa ne akan mutane. Na'am, ayyakuna sun mai yawa. To dan shi tana malami ya istinbat da wannan zancen, ya ce to su gaba ɗayan su wannan abun shi ya hana su mi yin kiran sallah. Umar bin Khattab shi zancen shi yayi wannan zancen, ya ce inda zan iya yin kiran sallah tare da cewa ni khalifa ne da na yi. Nan saboda ya nuna mami falalan kiran sallah kawai. Wa qad shura al-azanu fi sanati al-ula min hijrati. Yaushe aka shar'anta yin kiran sallah? Hijira tana shekara ta farko aka shar'anta yin kiran sallah. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina shekara ta farko, cikin shekara ta farko aka shar'anta yin kiran sallah. Kenan sai nuna ma cewa a can Makka ba a yi kiran sallah ko a zamanin Annabi shekara 13 na da Yesu a Makka bai kasance na akwai kiran sallah, babu, ba kiran sallah, sai dai a yi sallah. Akwai sallah ko babu sallah? Akwai sallah, amma babu kiran sallah. Dan shi ma ce wannan zancen ya yi inganci. Ala ra'asi 9 ashhur min muqaddim Nabi sallallahu Madina, sai da ya zauna wata 9 a Madina, farkon hijira kenan, sai aka shar'anta yin kiran sallah. Yake cewa qad waradat ahadith tadullu ala anna al-azan shur'a fi Makkah qabla hijra, amma akwai hadisai da suka nuna cewa an shar'anta yin kiran sallah kahin a zo Madina, walakin ma'lul la tasih, amma dai hadisai ne da'ifai wanda basu inganta ba, basu inganta wannan hadisai. Wal azhar min aqwal ahli ilm anna al-azan wal iqama fardun kifaya. Kiran sallah da iqama fardun kifaya. Idan aka ce fardun kifaya, wajibi ne akan wa'ansu. Idan wa'ansu suka yi, ya faɗi akan mi? Ya wadata, ya faɗi akan wa'ansu. Wa'ansu ba sai sun yi ba. Idan yau nan garin wannan masallacin kaɗai za a yi kiran sallah, wa'ansu masallatai ba a yi ba, ya yi, ya halatta yin haka. Dan shi ne wani bi masallaci idan lokaci ya yi, ya tahi lokaci, ana sallah ƙarfe 8:20 misali, ana darasi misali har an kai 8:40, wanda ka a yi ma kiran sallah, kawai a yi iqama, kawai a yi sallah. Wasu masallatai sun wadatar da mu, sun isa kiran sallan su ya ishe mu, ba sai a nan kawai a yi iqama, kawai a ci gaba. Tunda fardu kifaya ne, ai ba wajibi ba ne, ba fardu ayin ba ne, fardu kifaya. Dan shi ma da ke ce wannan shi yayi inganci alal muqimin wal musafirin, akan cewa wanda suke bulaguro da wanda suke zamne a gida. Fa idza qama bihi man tahsu bihi al-kifaya saqata an baqin. Wa qad amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bihi Malik bin Huwairis wa ashabuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Malik bin Huwairis da abokanansa lokacin suke cikin halin bulaguro, idza hadat as-sala, idan lokacin sallah yayi, falyu'azzin lakum ahadukum, ɗayan ku yayi kiran sallah, wa li ummukum akbarukum, wanda ya girme ku a cikin ku sai ya zama limami, wanda ya girme ku a ɓangaren ilimi da shekaru gaba zai shiga ƙarshen haka. Wa qad dawama Nabi sallallahu alaihi wasallam al-azan huwa wa khulafa'u wa ashabu hadran wa safaran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama a kullum yana kiran sallah a cikin bulaguro, a halin bulaguro da cikin gida gaba ɗaya yana kiran sallah. Ina ji nan za mu tsaya, lokaci yayi, sai a gaba sai mu ci gaba insha Allah.
Malam, kiran sallah na mutanen mu wani rashin tsari bai da illa musulunci. Kamar ni ina ladanci, ina kiran sallah, wanda makwabci na ne yana ladanci, ina yi ban ƙare ba, nashi yana shiga cikin.
Wannan bai dace, wannan gwamnati ya kamata tsara. Idan ba mu da gwamnati wadda za ta tsara wannan abun, Kowai sai ya abin da ya ganda ma. In ba gwamnati wannan abun bai yi wa a gyara shi. Kiran sallah lokaci guda ake fara. Da an ce ventar ven misali za a yi kiran sallah, to lokacin ya kamata ko wani mai kiran sallah mikro yana bakinsa. Don shi idan ka ji ƙasashen Laraba ba ka jin kiran sallah nan da nan, gaba ɗaya guda ake, lokaci guda ake yin su, kuma lokaci guda an ƙare gaba ɗaya kakaf. To amma nan ba tsari, dole sai gwamnati ta shiga ta tsara wannan abubuwa. Idan mutum ba zai iya ba. To sai mu tsaya nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na'am.